Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 140. A wannan karan zamu tattauna game da hare-hare 12 da dakarun Hezbollah suka ce sun kai a gurare daban-daban na sansanin sojojin Isra'ila da ke kan iyakar Lebanon. Haka zalika sun ci alwashin tura wasu jirage marasa matuƙa akan wasu cibiyoyi na leƙen asirin Isra'ila inda za su ɓata kayayyakin leƙen asirinsu. An jima ana gumurzu tun ƙarshen watan Oktoba tsakanin, wato tun a cikin watan Oktoba tsakanin Isra'ila da Hezbollah ana musayar wuta, kuma har zuwa yanzu wannan gumurzu bai dakata ba. Yayin da Hezbollah suka ci alwashin cewa za su dakatar da wannan yaƙi ne da zarar an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai shin yarjejeniyar tsagaita wuta abu ne mai sauƙi da za a iya cimma cikin sauƙi a ɗan ƙanƙanin lokaci? Kusan kai shekara guda ana ta surutu akan batun, amma har yanzu ba a kawo ƙarshen wannan fitina ba. Muhimmin abu na biyu da zamu tattauna akai shine nazari game da maganar shugaba Biden, shugaban ƙasar Amurka, game da dakatar da bawa Isra'ila miyagun makamai don gudun kada ta amfani da su akan fararen hula a mashigar Rafah, kamar yadda Biden ɗin ya faɗa. Mun yi magana akan wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, tun kafin su aiwatar har suka zo suka sanar a hukumance cewa gashi nan ma an dakatar da ba mai kimanin 1,800 zuwa 2,000 masu hatsari wanda Amurka ta ce tana jin tsoron kada Isra'ila ta yi amfani da su akan fararen hula. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Al Jazeera sashen Larabci sun wallafa cewa dakarun Hezbollah sun kai har-hare har guda 12 akan Isra'ila akan iyakar ƙasar. Haka zalika har-haren sun hada da wasu gine-gine na sojojin Isra'ila a garuruwa kamar haka: garin Almanara da garin Metula da garin Shiloma. Haka zalika dakarun Hezbollah din sun ci alwashin cewa za su tura jirage marasa matuƙa na bakin wake akan wasu kayan yaƙi na leƙen asiri na Isra'ila da ke gabashin ƙasar. Wannan shine takaitaccen abin da Al Jazeera suka wallafa. Hezbollah sun sanar sun kai farmaki ɗaya har guda 12 a sansanin sojin Isra'ila ba tare da ambatan sun kashe rai ko sun raunata ba. Sai dai abu ne sananne, duk lokacin da aka ce an kai irin waɗannan hararen dole za a yi asarar rayuka, kuma dole za a raunata, za a yi asarar kayayyakin yaƙi. Wataƙila abin da ya sa bayanai ba su fito, babu hanyar da za a iya fito da cewa ga adadin mutanen da aka kashe wa Isra'ila ko sojin da aka raunata ko kan yaƙin ta da aka lalata, sai su Isra'ila ɗin daga ɓangaren su. Saboda wannan harin da Hezbollah sai kai ba hari ne na gaba da gaba ba, hari ne daga nesa, daga doguwar tazara, daga cikin Lebanon za su iya harbo wato makamai kan iyaka inda Isra'ila suka wato ci tazara. Isra'ila suna jin ciwo sosai game da abin da Lebanon suke musu na waɗannan hare-hare akan iyakokinsu, kuma suna ganin cewa za su iya kawar da Hezbollah, za su iya kawar da su daga ban ƙasa. Kaga da zarar sun kawar da Hezbollah daga ban ƙasa, sun kawar da barazana da ke damun su a Lebanon kenan, wanda hakan zai ƙara ba su damar su faɗaɗa iko, suna iya cin tazara a cikin birnin Lebanon ɗin, balma suna iya mai da shi ƙarƙashin ikon su, sun mamaye ta irin yadda suka mamaye Gaza a baya. To sai dai abin da zamu ce shine a halin da ake cikin yanzu, shin Isra'ila ta iya kuɓutar da kanta daga turjiyar na Falastinawa? Ta ci nasarar kare kanta daga turjiyar dakarun Hamas? Domin kuwa a halin da ake ciki yanzu Hamas sun yi kunyata Isra'ila kunyatawa da ba a taɓa zato. A da Isra'ila suna da ƙarfin ikon da za su shiga inda suka ga dama a cikin Gaza, zirin Gaza, su je inda suka ga dama. Ku duba abin da suke a Qudus. Halin da ake cikin ikon masallacin Qudus a hannunsu yake, su ne jami'an tsaron gurin. Za ga musulmai suna sallah irin yadda 'yan agaji a masallatan suke gadin su, su kuma ga suna ɗauke da jibga jibgan bindigogi kamar suna gadin mutane. Amma a hakika ba gadi suke ba, tsabagen danniya ne da hana su yin addinin Allah. Da aka ana matse su, ana takure su, mutum zai riƙa jin kyamata zuwa wajen. Ƙarshe dai tsangwama za ta yawa, za su gudu da kansu, za su guje a wannan guri. Wannan shine abin da ake so kai tsaye a can ma. To saboda haka ba su Falastina ba su bar Yahudawa sun yi sakat a cikin Gaza ba. Duk da rusa gina biranen su da ake da kashe fararen hula da ake yi, yanzu halin da ake ciki dukkan wani iko da wata fankama da Isra'ila ke ji da ita babu ita a cikin wannan yanki. Wa za su yi wa iko yanzu, wa za su nuna wa isa ta cewa su ne jami'an tsaro 'yan ƙasa sun zama kamar fararen hula ƙarƙashin ikonsu a halin yanzu, a daidai lokacin da ake kashe sojojinsu, ake tarwatsa tankokin yaƙin su, a daidai lokacin da suke sa famfas suke yawo da shi saboda fitsari, ba su da wani guri mai aminci a cikin zirin Gaza. Duk inda za su shiga suna da fargabar cewa za a iya kashe su.
To saboda haka yaushe suka gama da barazanar da ke kamar su ta ainihin Hamas har suka koma su gama da Hezbollah kamar da suke ikirari? Ba shakka wannan abin da Isra'ila ke take hari mafarki ne mai kamar wahala, duk da yake rashin kulawa da wato Falasɗinawa da su kansu Yaman da Lebanon suke samu, da rashin tallafi daga sauran ƙasashen Laraba, tare da kullum su Turawan suna haɗa kansu ana ci gaba da mamaye yankin, ganin na cewa an dai ba wani taimako daga Allah ba, ƙarshe ana iya nasara. Domin Larabawan ba su da haɗin kai. Duk sanda aka ce maƙiyanka suna haɗa kai, kullum suna ƙara tanadi, ku kuma kanku sai ƙara rabuwa yake, kuna zama matsorata, balma a cikin ku ana samun munafukan da ke taimaka maƙiyanku, to fa ƙarshen al'amari zai wahala ba ya galaba. Sai dai dole duban da yaƙin nan yake tafiya ya san cewa waɗannan bayan Allah suna da tanadi mai ƙarfi, durƙusar da su yana da matuƙar wahala. Kuma ƙasar Afghanistan ita ce zakaran gwajin dafi akan haka. An fafata, ƙarshe dole a ƙyale ta, tana nan a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta a yanzu. Gwamnatin Taliban na ci gaba da gudana. Wannan yana nuna cewa su ma haka za a bar su. Amma abin da yake kafa su irin taimakon Allah subhanahu wataala da kuma inda su ma ba su yi bacci ba, suna bin dukkan hanyoyin da suka dace na yaƙi da na diplomasiya domin wanzar da samuwar su a cikin yankin su, don ƙwace iko da yankin su wanda 'yan mamaya suka ƙwace iko tsawon lokaci. To saboda haka dakarun Hezbollah sun kai wannan farmaki, kuma har yanzu ba mu ji wata sanarwa da kafafen yaɗa labarai musamman na Turai sun ɗau ɗumi akan wannan batu ba, kuma Isra'ila bata iya fitar da bayanan irin ɓannar da dakarun Hezbollah suka masa wasu, kuma daga ɓangaren su ba su isa ba bayan da za su iya faɗin abin da suka saboda hari ne na nesa kamar yadda muka ambata. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine maganar Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka. Shugaba Biden ya ci alwashin cewa za su daina bawa Amurka makamai, Isra'ila makamai, domin ta jajirce akan sai ta shiga mashigar Rafa, ba za su ba su makamai masu hatsari su je su yi amfani da su akan fararen hula ba. Faizu Dawairi mai fashin baki a shafin Al Jazeera ya yi martani ga maganar Biden, wanda kamar mu a jiya mun faɗi cewa siyasa ce kawai ake nufi. Saboda makaman da aka ce za a bawa ba za a bawa Isra'ila ba, shin duka makaman da ake ba ta tallafi aka dakatar ko su ne ban da wasu? Mun yi magana cewa baya da sati 2 Isra'ila ta samu tallafin dalar Amurka biliyan 13, yayin da Ukraine ta samu kusan dala biliyan 60. To tallafin da wal'alla an linka an kuma linka Ukraine tallafi ne da yawa, saboda korafin da Zelensky ya jima yana yi cewa an mai da hankali kan Isra'ila an watsar da Ukraine. Shi yasa suka bashi tallafin da watakila ya linka ya kuma linkawa sosai da sosai sama da abin da aka bawa Gaza a wannan aka bawa wannan Isra'ila a wannan karan. To waɗannan kuɗaɗe da suke cewa mun fitar da dala kaza an tallafa Isra'ila ko an ba Ukraine, ba fa kuɗi ba ne kamar da muka ambata. A'a, makamai ne. Saboda kamfanonin da suke kera makaman mallakin su ne, suna nan cikin Amurka, Germany da sauran ƙasashen su waɗanda suke kera musu makamai. Za su zuba kuɗin a cikin asusun waɗannan kamfanoni ne, su kuma su siyan musu da waɗannan makamai su ba wa ainihin wato waɗannan ƙasashe. To amma saboda siyasa kada su ce mun ba su makamai ƙila kaza, duniya ta ji sai a ce ya ba ta tallafin kuɗi. Ana Isra'ila ita za ta je ta siya, amma kuma a haƙiƙa su suka ba su, tunda suke da makaman suke da kuɗin. To saboda haka wannan wasa da hankali ne kawai ake wa musulmi na ɗauke a al'umma da musulmi da ɗauke kan hankalinsu da sauran al'ummar Laraba da kan cewa suna goyon bayan ayyukan ta'addanci da Isra'ila take aikata. Faizu Duwairi ya yi mamaki sosai game da maganar Joe Biden, ya kuma ce ba dan kishin jiragen fararen hula kada a kashe su ba, ko dan kada a lalata mashigar Rafa, ko dan kada a dakatar da shigo da tallafi, duk ba nan ne sa Biden yi wannan magana. Biden yana da wata manufa da ta sa ya dakatar da waɗancan makamai. Manufarsa shine musayar fursunoni. Biden ya damu sosai akan me a yi musayar fursunoni a kuɓutar da Yahudawan da ke hannun Hamas. Idan mun manta ba maganin da muka yi a baya, mun ambaci cewa Hamas suna riƙe da dakaru na suna riƙe da fursunoni na Isra'ila, kuma sun ci alwashin cewa duk lokacin da Isra'ila ta yi yunkurin cewa sai ta kutsa mashigar Rafa, haka fa yana nufin me mun rasa rayukan waɗannan mutane. To kuma gashi sun ci alwashin sai sun shiga ɗin, sun fara aiwatar da hakan. Dole Biden hankalinsa zai tashi saboda kuɗin da waɗancan mutane, ba zai so a halaka su ba. Ba zai so a halaka su ba. To saboda haka Biden a cewar Faizu Duwairi a ainihin wato ya shigo da wannan tunanin da wannan fikira ɗin. Amma game da makamai da shi Biden ya dakatar da su, a cewarsa ba bambanci ai tsakanin wato yankin wato ainihin wannan bai shiga ta Rafa da birnin Shuja'iyya wanda suke za su kai hari da yankin Tufa da Gaza, ba bambanci tsakanin Gaza da Deir al-Balah. Duka duk inda aka je za a yi ɓanna amfani da waɗannan makamai duk rere ne. Duk inda za a je dai a tada waɗannan bama-bamai, mutane ne za a kashe waɗanda ba su ci ba su gani fararen hula. Mecece hikimar Biden na taƙaice abin da yankin Rafa, cewa bai yarda aka yi farmaki a wannan yanki na Rafa ba?
Amsa tana koma ga me? Saboda anan ne aka fi zargi, aka fi ƙarfafa zaton cewa fursunonin wato Yahudawa da ke hannun Hamas suke. Kaga kenan ba kishin Falasɗinawa bane yasa Biden yi mata magana, kishin fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas ne. In banda haka, waɗannan makaman ba a ji Biden ya fito ya ce an fasa yaƙi da su, kada a yi amfani da su a ko'ina ba, domin yaƙin bai taƙaita a wannan guri ba, ana fafatawa a yankuna daban-daban. In an dakatar da da su, ba ce ba an hana ba, an jinkirtar da ba da su, kenan za a iya ba ta ce amfani da su a wasu guraren. Haka kenan wata manufa ce ta su ta biyan buƙatar zuciyarsu, ba manufa ce ta kishin al'ummar Falasɗinawa, domin duk inda za a kai hari dama Falasɗinawa ɗin. Wannan ya tuna min da ainihin wato ko abin da ainihin wato ya faru a Najeriya lokacin da ake ta magana siyo wasu jirage, na faɗi sunan jirage Super Tucano. Waɗannan jirage da aka yi ta magana a kansu, in ba ku manta ba, Amurka ta ba sawa Najeriya sharaɗin cewa in an siyo waɗannan jirage, sharaɗin su shine kada amfani da su akan bandits. Amurka bata amince ba, bata lamunta ba, bata yadda ba a yi amfani da waɗannan jirage akan bandits, wato 'yan fashi waɗanda ke garkuwa da mutane, bata yadda ba. Sai dai amfani da waɗannan jirage akan wani abin daban kamar 'yan ta'addar Boko Haram da sauransu, amma bandit bata yadda amfani da su ba. Shin kana tunanin ta faɗi wannan magana ne saboda kishin su bandit ɗin, kasancewar suna fafatakar wata 'yanci ne ko wani abu? Duk ba wani bane lissafin, suna da manufofi, saboda ana zargi cewa ƙasashen Turawa suna ganimantar waɗannan yaƙuƙuwa wajen biyan buƙatunsu, yayin da su Boko Haram aikin su ya ƙare, buƙatun sun gama biya, to ayi amfani da waɗannan jirage a kawar da su, su kuma waɗannan har yanzu nasu suna ci. Wannan shine kawai lissafin, saboda kowa riga ya san cewa an gama da yayin wannan ta'addanci na Boko Haram, an wuce wajen. To tunda an wuce, bari a murƙushe su, kuma waɗannan su suke tashi. Sabuwar yaudara ta shigo ta amfani da bandit, an gama da wa'incan, to su ma bari a ba su kariya, kada a sake amfani da waɗannan jirage. Yau da gobe, yau da gobe, su ma amfanin su ya ƙare, ƙarshe sai kaga su ma an ce ai amfani da kowane irin jirgi wajen kawar da su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka zargi dalilin da yasa ba a amince aiki waɗancan mutane ba. To Allah Ubangiji ya kyauta, wannan shine halin da muke ciki, kuma dole duniya za ta riƙa jin kyashi a ranta, za ta riƙa jin kyama in tana jin irin waɗannan labaran, za kuma ta riƙa ƙaryata abin da Amurka take faɗi, tana so ta wanzar da zaman lafiya, ita ce take da Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ce take da kaza, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiyar kaza, ƙungiyar kaza. Duka waɗannan abubuwan za su iya zama kamar yaudarar tunanin mutane, matuƙar ana kashe mata da ƙananan yara a Gaza, kuma Amurka ita ke da hannu, ita ake zargi tana bayan duk abin da yake faruwa, ita da ƙawayenta. Babu abin da zamu ce sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.